أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah wanda suke biye da mu, idan suna ƙaran yana tafiya daidai, to da Allah a ɗan sanar da ni da Allah. Da Allah a bincika mana idan ƙaran yana yayi daidai, da Allah sai a gaya min cewa ƙaran yayi daidai. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya ƙaddarawarsa, ya ainihin tara mu akan wannan kafa ta Facebook, ba don komai ba sai don mu tattauna wata ƙadiyya wanda take zazzagawa a cikin wannan kwanaki. Ita ce ƙadiyya ta magana akan maganan hoto. To abin da nake so mutane su fara fahimta, ba ni ba wasu ayoyi zan ja akan magana wai hukuncin hoto ko kuma halaccin shi ko kuma rashin halaccin hoto ba, duk ba wannan zan yi ba. Kawai wasu abubuwa ne nake so in ɗan hahhaska a kan wannan ƙadiyya da ake ta tattaunawa akan maganar hoto. Abu na farko, duk wanda yake saurare na, don girman Allah mu cire son zuciya, kuma mu cire wato mu cire ta'asabiyanci, bi ma'ana mu cire cewa wannan maganar da za a yi, za a yi ne kawai akan in kai baka tare da maganar ko kuma baka tare da fahimtar, saboda haka maganar ba za ka ɗauke ta da muhimmanci ba, ko kuma za ka nuna son zuciya a ciki. Duk mu cire wannan, mu kalli gundarin maganar sannan kuma mu mata hukunci. An yi magana akan ƙadiyya akan maganar hoto. Wannan shekara da shekaru malama sun yi maganganu da dama akan maganar matsalar hoto, akan halaccin shi da rashin halaccin shi. Amma abin da nake so mutane su fahimta, yanzu dalili ce ta kawo aka sake maimaita wannan ƙadiyya ta hoton. Amma in ba haka ba, tuntuni malama sun tattauna akan wannan matsalar hoton, kuma an hallala wannan matsalar, Kuma alhamdulillahi, wanda suka fahimta sun fahimta, wanda ba su fahimta ba kuma suna nan ba su fahimta ba, ko kuma dai son zuciya ko kuma wani kwatankwacin abu. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, mai yasa idan ƙadiyya ta taso malama da dama za su yi magana akan wannan matsalar kuma su faɗi ra'ayinsu da al'amurorinsu, bai zamantowa damuwa, sai idan ya zamanto cewa Dr. Idris idan shi ya tsoma baki a ciki sai ya zamanto damuwa? Wannan shine tambayar da nake so in mana don Allah. Maluma da dama matsala takan taso da dama, a zo a tattauna akan wannan matsalar. Kai wani lokacin ma kafin shi daktan ya sa baki a cikin matsalar, zaka ci gum, ba wani wanda yake magana akan wannan matsalar da sauransu. Amma da zaran Dr. Idris ya sa baki a cikin maganar, to shikenan sai mutane su ɗauke ta da su kamba mata, sannan kuma su zo su fara tawili akan wannan maganar da sauransu. Maganar hoto, duk wanda ya san Dr. Idris, in har kama Dr. Idris tsohon sani a shekara da shekaru, a shekara da shekaru, ba wai yanzu ake maganan jiya ko yau ba, a'a, ana magana ne shekara da shekaru na tsawon lokuta da ya zamanto cewa ya wuce. Wallahi wallahi kai in ka san Dr. Idris, ka san Dr. Idris bai mu'amala da hoto, ba kuma ya ɗauki hoto, baya ɗaukan hoto. In kuma za ka je ka ga da hoton Dr. Idris, to sai dai idan ya zamanto cewa bidiyo a cikin bidiyo a yi wani irin screenshot ɗin nan da ake yi a cire hoton shi. Amma wai ka zo ka gan shi wai ya tsaya ya yi ɗerere, ya zo ya jeru, ko an kawo mai ziyara, ka kawo hoto guda ɗaya, ka kawo hoto guda ɗaya. Saboda na ji wani fasikin mara kunyan yaro ɗazu yana magana, yana cewa wai sai ka ji mutum yana magana cewa a hoto haramun ne, kaza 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 kaza. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka zo ka ga hotunan shi suna yawo. Kana ɗaukan hoto, ka yarda cewa kai kana ɗaukan hoto, baya nuna cewa kuma ka dinga ƙoƙarin neman hanyar da za ka yi ka halatta abin ya zamanto cewa wai ya zama halal. Yanzu ni ku duba DP na, ba ga hoto a DP na ba? Kuma in ka bi shafi na, in ka bi cikin shafi na, za ka ga hoto na. Amma kuma wannan kuma fa baya nuna cewa kuma fa cewa wai kuma in ce zan yaƙi wanda suka zan rushe wannan hadisan manzon sallama saboda in tabbatar da abin da ya zamanto cewa na son zuciyata. Kuma ya kamata ya zamanto cewa duk lokacin da aka zo za a yi magana, ba wai ƙoƙarin za ka yi ka zo ka ce za ka ma Dr. Idris rashin kunya ba. Shin maganar da Dr. Idris ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Shi ne abin da duk muke ta kullum muke ƙalubalantan malaman da suke jayayya da ɗaukakar da Allah subhanahu wataala ba Dr. Idris. Har yau mu ba mu ga malamin da ya zo Dr. Idris ya ba da fatawa akan wannan fatawar ya zo ya ce ba gaskiya ba ne, ya saba ma magabata, kaza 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 kaza. Babu wani malami da muka taɓa zuwa muka ji ya zo Dr. Idris, ba wai cewa ba zai iya kuskure ba, zai iya yin kuskure, amma ya zo ya ba da fatawa akan matsala kaza, sannan kuma yau a fito a ce wai wannan magana da ya faɗa ƙarya ne, ba shi da wani magabaci akan wannan. Mu dai har yau ba mu ga wanda ya fito ba. Kuma inda yana yin wannan abun, wa'annan da suke bibiyan shi da sharri, wallahi da sun fito da wannan abun. Yanzu misali maganar wannan hoton dalili ce ta sa har aka zo aka yi magana akan wannan hoton. Ba wai haka kawai Dr. Idi zai ɗauko maganar hoto ya shigo da shi ya zo ya fara magana ba, dalili ce ta sa har kuma aka ƙara karanta fatawoyin malamai akan halaccin rashin haramcin yin hoto sai hoto na larura. Amma abin da zai baka mamaki, kowa ya fito yana neman hanyar da zai iya ci mutuncin shi, amma abin da zai baka mamaki, ga Malam Ja'far Malam Ja'far ga baki ɗaya fatawar da Malam Ja'far ya bayar, ya bayar da haramcin ɗaukan hoto. Kuma duk wannan tawilin da ake kawowa a ce wai mai motsi da wai mara motsi, ko kuma ka ji mutane saboda suna so su mayar da mutane jahilai ba san me suke yi ba, wai a cikin bidiyo, wai a cikin bidiyo a duk sakan ɗaya tana haifar da hoto guda daga 100 kaza ko guda 1000 kaza. Saboda haka ba su da bambanci. Saboda haka ba su da bambanci. Kai ma kanka a bakinka a maganinka kana cewa bidiyo, wannan hoto, wannan bidiyo, wannan hoto, amma kuma kana so saboda kawai tsabar son zuciya sai ka tabbatar ma mutane cewa wannan hoton halal ne, ko kuma ka dage dai sai ka samu wata kan gaba da zaka ma shi daktan rashin kunya, sai ya zamanto cewa an koma kuma ana ta wani maganan wai mutum ya zo yana halatta, yana haramta hoto kuma yana halatta bidiyo. Kuma ba ku kawo wannan hadisan kun zo kun tace shi. Yanzu a nan gurin ba a maganan magabata kenan. Yanzu duka da ake maganan su Bin Baz, su Usaimin, su Bin Baz, su Usaimin, duk sun ba da halaccin cewa, sun ba da halaccin akan cewa bidiyo babu laifi, amma hoto haramun ne, sai dai hoto na larura. Yanzu ya zamanto cewa kenan su wa'annan ku yanzu kun fi su fahimta, kun fi su ilimi, su ba su gane ba, ba su waye ba, mutanen da duk suka yi mu'amala da su duk ba su sani ba. Ku ne yanzu kuke so ku tabbatar, yanzu kuna so ku rushe fatawar wa'annan maluman na cewa hoto haramun ne, bidiyo kuma suke nuna halaccin cewa eh babu laifi za a iya yi. Yanzu ko kun bi su fahimta. Yanzu a nan wurin ko ba ku da magabata, a nan gurin ko ba ku da magabata. To saboda haka in ka zauna sai abin ya dinga ɗaure maka kai yana baka mamaki, yana ɗaure maka kai yana baka mamaki. Malam Jafar ya ba da, ya tafi yana kan fatawar cewa haramun ne, haramun ne yin hoto, kuma ya yarda cewa a yi bidiyo don bai taɓa haramtawa ba. Malam Auwal Albani Zaria ya tafi akan hoto haramun ne, haramun ne, amma kuma ya ɗauki fatawar malaman duniya na cewa za a iya yin bidiyo. To ku kuma a ina kuka samo? Ku kawo mana magabacinku guda ɗaya, magabacinku guda ɗaya wanda ya zamanto cewa yake kan wannan fatawar cewa, yake kan wannan fatawar cewa ya za ka yi ka haramta hoto sannan kuma ka halatta bidiyo. Ku kawo mana wannan malamin. Sannan kuma wannan hujja ce? Ok, in ba a haramta su duka guda biyu ba aka ɗauki ɗaya, to wannan ma ya zamanto abin zargi. To kenan kaga duk wanda ya zo yana zargi ba Dr. Idris yake zargi ba. In kana so ka yi wani rashin kunya ko kai ka ci mutuncin shi, to kana haɗawa ne har da magabatan da suka riga da suka gabata. Kana haɗawa ne har da magabatan da suka gabata. Yanzu in kana so ka nuna Dr. Idris bai waye ba, to kana so ka sa wa'annan malaman da suka gabata ba za dai ka iya fitowa ne ka kira sunansu ba. Kana so ka sa Malam Jafar, kana so ka sa Malam Auwal Albani, dukkansu kana so ka yi lissafi ka sa su a cikin lissafin cewa dukkansu ba su da wayewa, domin dukkansu suna kan fatawar Dr. Idris. Dukkansu suna kan fatawar Dr. Idris. Sannan maluman da akwai maluma guda biyu da suka fito suke ƙoƙarin halatta hoton, amma a kaikaice. Shi ma a koma a je a kalli ƙarshen bidiyonsa. Misali, Malam Isa Pantami, a je ka duba ƙarshen bidiyonsa. A ƙarshen bidiyon shi me ya ce? Yace hoto, idan hoto na larura ne ya halatta a yi. Yanzu duk hotunan da shi yake yi hotunan larura ce? Mu ma kan mu adalci, hotunan da ya zamanto cewa yake hotuna ne na larura? Mun koma kawai muna kare shaksiyat, kawai mu damuwar mu kawai shikenan Ba a isa a yi wani magana akan wani ɗabi'a da ya zamanto cewa wani malami ya yi ko wani ɗan malami ya zamanto cewa ya yi ba, shikenan sai a zo a ta cin mutuncin malami, ana wani zagin shi, ana so a shigo da wasu maganganu da sauransu. Eh? Shi kanshi Malam Isan ya ce in dai hoto ya zamanto cewa na larura ne shi ya halatta, to sauran hotunan da ake su na larura ne? Sannan kuma bidiyo cewa hujja ce a ce an haramta, a cewa an haramta yin bidiyo, amma kuma hoto ba a haramta shi ba. Wai wannan hujja ce, bi ma'ana sai ka haɗa guda biyun, in dai ba za ka ɗauki guda biyun ba, to kuma wai ba hujja ba ne, ba uzuri ba ne ka ɗauki guda ɗaya. Saboda haka ni a wannan nake so in gaya muku ko, wallahi wallahi duk inda za ku yi da Dr. Idris, duk inda za ku kai ku ci mutuncin Dr. Idris, wallahi Allah ba zai ba ku sa'a ba. Allah ya ji Malam Auwal Albani Zaria. Duk wannan abin da ake ma Dr. Idris na cin mutunci, wallahi wallahi ba wanda ba a ma Malam Auwal Albani ba. Kuma duk masu cin mutuncin Malam Auwal Albani, wallahi kafin ka ga ɗan ɗarika guda ɗaya ya zagi Malam Auwal Albani ko ya kushe shi ko ya ce ya cika kuri, wallahi ka samu ahalus sunna fiye da guda nawa sun ci mutuncin shi. Duk wannan maganganun da ake wai kuri, Malam Albani ya cika kuri, Malam Albani ya cika kaza, wallahi ahalus sunna ne suke faɗa. Ahalus sunna ne suke faɗa. Yanzu yau an wayi gari Malam Auwal Albani ya rasu, amma saboda tsabar munafurcin wasu kuma yau wai shine suka zo kuma suke ganin cewa yanzu ya cancanci a daraja shi, a girmama shi, bayan yana raye irin wannan tsangwaman da ake ma Dr. Idris na cin mutunci da ɓatanci da wulaƙanci, haka shi ma ake masa. Wallahi yau da Malam Auwal Albani yana raye, irin wannan rashin kunyar da ake yi na cin mutunci da rashin kunya, na rantse da Allah, Allah kaɗai ya san inda za a kaya da shi, dan shi ma ba zai kuɓuta ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke Malam Jafar tunda sun riga da sun yi aikin da sun ma Allah aikin da ya kamata su yi. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke Malam Jafar, ya ɗauke Albani a raye, amma yau gashi nan kaf social media, kaf social media, idan banda Dr. Idris, wallahi tallahi kaf social media ba za ka, kafin ka ga karatun wani malami wanda yake raye, sai ka ga karatun Malam Jafar, sai ka ga karatun Malam Albani. Yanzu in aka zo ana wata takaddama, shi kanshi Dr. Idris ya ba da wata fatawa, aka zo ana cece kuce akan fatawar, idan ana so a warware fatawar mutane su samu nutsuwa, sai dai a je a nemo bidiyon Malam Jafar, sai dai a je a nemo bidiyon Malam Albani, a zo a sa, sai ka ji mutane sun gamsu. Kuma an yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, mun gani. Duk malaman da suke raye a cikin duniyan nan da kake kallo da ake yi, babu mutum ɗaya, babu mutum ɗaya da idan wata takaddama ta taso ake neman a warware wannan matsalar da ake zuwa a saurari karatun shi ka ji zuciya ta nutsu, in Dr. Idris in ya ba da fatawa, sai dai a je a ɗauko Malam Auwal Albani, a je a ɗauko kuma bidiyon Malam Jafar a sa, shikenan kuma sai magana ta zo ta wuce. Sai magana ta zo ta wuce. Sannan abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, duk wanda zaka ga ya zo yana ƙoƙarin ya ci mutuncin Dr. Idris a social media, na baka assignment yau ɗin nan, ka je ka fara daga yau. Ko ni yanzu da nake maganan nan, ka bi comment ɗin da duk wanda ka ga cewa yana ƙoƙarin ya yi inkarin maganar da nake faɗa da sauransu, wallahi ka shiga cikin profile ɗin shi ka bi, sai ka samu cewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ya zamanto Dr. Idris yake bayyana haɗarinsu, sai ka samu wannan daga cikin ɗaya daga cikin wani abu. Kuma ka gwada daga yau, ka je duk inda ka ga Dr. Idris yana wani abu, in ka shiga profile ɗin wanda ka ga ya zage shi ko ya faɗi wata mummunan magana akan shi, kana zuwa kana bi tiryan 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 tiryan, sai ka je ka ga cewa wannan wanda yake neman ya ci mutuncin shi, to dama ya cancanci ya yi, in bai yi ba ma za a tuhume shi, in bai yi ba ma za a tuhume shi.
Amma in baka ba, abin da zai baka mamaki, Dr. Idris shin biɗa yake kawarwa ya tsaye da sunna, ko kuma a'a sunna yake kawarwa ya tsaye da biɗa? Meye yake jawo masa tsangwama a wurin mutane in banda cewa mutane sun koma suna kare, wato wasu suna ganin cewa wai yanzu akwai ma wasu malamai da idan baka tare da su wai to shikenan kai sai a hankali, sai a hankali. In dai ba za ka yi mu'amala da wa'annan malaman ba, to shikenan kai rayuwarka sai a hankali. Wai su suna ganin wa'annan malaman ba a isa a taɓa su ba, ba a isa a taɓa su ba. In ko ka taɓa su, to shikenan kai ka zama mutumin banza. Amma in ba haka ba, ka gaya min mutum ɗaya wanda ya sa aƙida a gaba, aƙida. Manzala salama shekara nawa yayi a Makka? Ba kai shekara 13 manzala sallama yayi, ba abin da yake ba muhimmanci illa aqida, a bautata wa Allah, kar a haɗa Allah da wani. Shekara 13. Amma yanzu an wayi gari yau ka fito ka bayyana ma aƙidarka, ka ce wannan abin haramun ne, wannan ya ci karo da addinin musulunci, ya ci karo da kaza, wanda za su fara maka inkari daga cikin ahlus sunna ne, kai mutashaddidi ne, kai wane ne. Daga nan a fara kullo maka sharri, daga nan a maka kaza, a maka kaza, a maka kaza. Wannan abin da kake kallo interfaith ɗin da zaka ji dakta yana yawan faɗa, yana cewa interfaith, interfaith, interfaith. Idan ba ku san me dakta yake nufi da wannan interfaith ɗin ba, wannan ikhwaniyancin da kaji dakta yana faɗa, ba ikhwaniyancin su Nura Khalid yake magana ba, wanda za a yi tsakanin musulmai da Christian, ba wannan yake magana ba. Yana magana ne akan ikhwaniyanci wanda ya zamanto cewa na cikin ƙungiyoyi na musulunci maja, irin wannan abin yake faɗa. A zo a yi zama na munafurci. Ɗan izala bai isa ya yi magana akan aƙidar ɗan ɗarika ba. Ɗan ɗarika shi ma bai isa yi magana akan aƙidar, bai isa yi magana akan aƙidar ɗan ɗarika bai isa yi magana akan aƙidar ɗan izala ba. Duk abin da kasancewa idan ka faɗa ɗan izala ran shi zai ɓaci, ɗan ɗarika ya shiru. Duk abin da ɗan ɗarika ya san in ya faɗa ɗan izala zai ji haushi, ya yi shiru. To dan Allah, wannan ba munafurci ba ne? Wannan ba munafurci ba ne? Shi yasa na ce maka yau da Malam Jafar yana raye, da Malam Jafar yana raye, a cikin ahlus sunna ne zaka ga an fara magana cewa ya gyara karantarwar shi, ya gyara karantarwar shi. Yau da Malam Auwal Albani yana nan da an a ciki ba duk kamar wani jin kasunan wa'annan malaman ba. Yanzu wannan bai zamanto abin izina ba, bai zamanto abin izina ba a ce wai yau ɗin nan mutanen nan sun rasu sun bar duniya, amma har yau in dai zaka buɗe social media ya ka ɗauka kamar suna raye, wanda kuma suna rayen gashi ba a ganin su. Kaga mutum ya yi iya ƙoƙarin shi ya siya manya-manyan wayoyi, ya siya manya-manyan wayoyi, ya nemo masu aiki, ya zo ya tara, ya yi duk wani abin da ya kamata ya zo ya yi. Amma in ya gama karatu an gama kallo, kaga mutum 170 kaza, kaga mutum kaza. Saboda haka ni abin da nake faɗa a nan gurin shine, wallahi wallahi wannan bawan Allah kawai idan ba za ka mashi addu'a ba, ka fita daga sha'anin shi. Domin wallahi wallahi Dr. Idris da gaske ke yin addini, da gaske ke yin addini. Maganan wai Dr. Idris ya zo ya dinga nuna wani abu na munafurci ko wani abu da sauransu, wallahi tallahi babu shi a zuciyar shi. Shi Dr. Idris duk abin da kaga ya fito ya faɗa, wallahi abin da yake cikin zuciyar shi ne ya fito ya faɗa, kuma in ya riga da ya faɗa to magana ta riga da ta wuce. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ka je ka samu su kuma wayannan sauran, Wallahi zaka samu suna cin gindin juna, amma kuma ba sa fito da shi. Wallahi na rantse da wanda raina yake hannun shi, akwai manyan maluma da ni da kunne na ne, ba labari aka bani ba, wanda suke taɓa Isa Ali, su ce ya cika ƙarya, su ce ya cika yaudara, su ce ya cika wane ne, ya cika son neman ɗaukaka, ya cika waye, amma ba za su iya fitowa social media su zo su faɗa ba. Ba za su iya fitowa su yi inkarin wasu abubuwa da yake yi ba. Ai abubuwan da yanzu yake yi a bidiyo da yake yi, dukkansu za ka ga ba so suke yi ba, amma saboda munafurci ba za a zo ana faɗa ba. Sai a zo ana ɓoɓɓoye magana da sauransu. Amma da zaran shi dakta ya yi magana, yana yin magana akan wannan abun, sai ka ga wasu marasa kunya fitsararru sun zo suna neman su mishi rashin kunya. Fitsararru suna so su mishi rashin kunya, wannan shine su shine damuwarsu. Yanzu kwanan baya fa wani mara kunya fa ya fito fa yake cewa wai Malam Isa Ali Pantami wai duk shekara sai ya tura musu da kuɗaɗe, sai ya rarraba kuɗaɗe 200,000, dubu nawa, dubu nawa, dubu nawa. Yanzu dan Allah wannan ba abun kunya ba ne? Ana magana akan mutane nawa aka ba su aiki, mutane nawa ne aka cire su daga ƙangin halin damuwar da suke ciki, amma saboda ku damuwar ku kuɗi, a baku kuɗi kawai ku ci ku sa kaya, shikenan shine damuwar ku, ba damuwar al'umma ba. Har ma wannan ya zama abin alfahari, duk shekara ana turo maka da kuɗi. Wayannan fa su ne mutanen namu ba. Ya zama abin alfahari cewa duk shekara. To daɗin abin, alhamdulillahi, mutane suna ganewa, mutane suna ganewa. Kuma wallahi jama'a, abin da zai baku mamaki ko, duk wayannan manyan malaman da kaga ana ziga su ana jinjina musu ko, na rantse da Allah suna cin mutuncin Dr. Idris a cikin wuraren karantarwarsu, amma mutane ne ba sa kai hankali su kalla su gane. Yanzu bari ba ku wani ƙaramin misali da za ku gane irin wa'annan, ka tabbatar ka gane cewa suna yin wa'annan abubuwan da sauransu. Bari baka misali, zan iya baka misali aƙalla ba kasara ba kamar guda 10 ko sama da haka, amma bari baka guda ɗaya na kurkusa da zaka iya ganewa. Nan akwai wani bidiyon Dr. Idris da yake yawo, wanda zaka ji Dr. Idris yana cewa ku ba professionals ba ne wanda suke ɗaukar mashi karatu. Yace sai ku ajiye abu ya zamanto kawai yana kallo na, wani yana magana kuma maganar shi mai fa'ida, ba kwa juyawa ku nuna wanda mutane za su amfana. Sai aka yanke daidai wannan wajen. Da aka yanke daidai wannan gurin sai ana tasawa. Sai wani malami a cikin wannan manya-manyan malaman sai yana cewa wai a cikin maganganun da yake ƙoƙari ya zamanto cewa ya kare hoto, sai yana cewa kai yanzu idan ka zo dan ba a sa maka kyamara ba ma har faɗa kake da wa yake wannan abu. Amma in ba ka nutsu ba ka kai zuciyarka nesa, ba za ka gane cewa yana yin wannan abun da yana yin wannan abun da shi da daktan ba ne. Ba za ka gane yana yin wannan abun da daktan ba ne. Saboda haka mutane suna gane su waye suke yi dan Allah, su waye kuma suka shirya Allah suka sa a gaba. Wallahi a iya zamana da ne da Dr. Idris, ni na fahimci cewa a iya kyautata zaton da nake, wallahi na fahimci cewa Allah ya sa a gaba, duniya ba ta gaban shi. Na fahimci cewa Allah ya sa a gaba, kuma shi yasa Allah yake taimakon shi akan duk abin da ya sa a gaba. Duk abin da ya sa a gaba, to sai kaga cewa Allah subhanahu wata'ala ya dafa masa, ya sa masa albarka, kuma Allah ya bashi mafita a cikin abubuwan da ya sa a gaba. Kuma ka comparing din shi, wallahi zaka kwatanta Dr. Idris, kafin ka samu sa'an Dr. Idris a wurin ma addinin musulunci hidima, wallahi sai ka yi da gaske. Da ba addinin musulunci lokaci, da kuma in ana yin addinin ana yin shi da gaske ne babu mujamala, wallahi sai ka yi da gaske. A arewacin ƙasar nan, a arewacin ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kafara da Dr. Idris da Malawal Albani Zaria a arewacin ƙasar nan.
In dai ma addinin Musulunci hidima ne, a sa kuɗi amma addini hidima, a yi amfani da kuɗi a sa a yi ma addini hidima, to na rantse da wanda raina yake hannun shi, a arewacin ƙasar nan ban san na ukunsu ba, ban san na ukun wayannan mutanen guda biyu ba. Sannan a ba da lokaci a karantar da al'umma, a ba da lokaci a karantar da al'umma. Wallahi in ka cire mutum ukun nan, da Malam Ja'far da Malam da Albani da Dr. Idris, ban san na ukunsu ba. Wallahi ban san na ukunsu ba. Kai kuma in ka san na ukun wa'annan mutanen da suka ba addinin Musulunci hidima, wanda sanda suka gama duk wani cin mutunci, sun gama kwashe ma duk wayannan da kake kallo yanzu da suka zo a bayan nan, wallahi sun gama musu komai. Kuma kaga wayannan yaran da kaga suna ta ƙoƙarin cin mutuncin Dr. Idris, wai matsalar da suka fuskanta lokacin da suka kawo ma Dr. Idris ɗauki, lokacin da ake maganar tauhidin nan, da ake maganar tauhidi, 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 da aka zo ana maganar tauhidi, lokacin da yawancinsu duk wanda kaga ya je zai mishi rashin kunya ko, to abin da ya faru da suka zo wajen wannan abin, sun koma sun samu tsangwama a wajen malumansu, ba ƙaramar tsangwama ba. To wannan tsangwaman da suka samu da kuma mutanen da suke tare da su, wai shine yanzu ƙoƙarin da suke ta yi yanzu, shine suke ta neman damar da za su mashi rashin kunya, a fake a hoto, a fake a kaza, a kaikaice a kaikaice, kuma rashin kunya a ɓoɓɓoye a ɓoɓɓoye, saboda sun san ko a iya mutanen da suke social media in ka zo ba za ka sha ba, ba za ka sha ba. In kana neman asirin ka ya tonu, to ka shiga cikin sha'anin Dr. Idris, domin Allah ma ba zai ƙyale ka ba. Mutumin da ya ba da lokacin shi, duniya ba ta gaban shi, ya ba da lokacin shi yake yin hidima ga addini, sannan kuma Allah ya bari ya tozarta, wallahi ba zai taɓa bari ba. Ba zai taɓa bari ba. Kwanan baya na gaya muku wata magana guda ɗaya wanda wani sanda ya kira ni yake tambaya na, dan girman Allah, dan girman Allah, ya yi mamakin wannan magana da na gaya masa. Na ce na je na samu Dr. Idris a gona. Na ce mishi idan da ba din cewa ka san Dr. Idris baya rabo da fararen kaya ba, wallahi ba za ka gane shi ba a cikin wanda suke aiki a gonan nan wajen sa taki da noma, ba za ka gane shi ba, domin ya zage, ya zage, ya zage da shi duka ake yin wannan duk abubuwan nan da shi ake. Ya kama noma, ya kama sana'a. To yana noma yana sana'a, baya tsammanin wani ya zo ya bashi. Ya gina ma kanshi masallaci, ba a masallacin ka yake zuwa je ya karatu ba. Kai ne kake jira wani ya zo ya gina masallacin. Idan ya gina masallacin, kai kuma ka zo ka ce za ka yi da'awa. Kai kake jira wani ya gina masallacin, amma shi ya gina masallacin kuma yana sana'a, ya yadda ya tashi je ya nema saboda ya sami ‘yancin da zai yi magana, saboda ya sami ‘yancin da zai yaɗa addinin shi, kuma Allah ya dafa masa ya taimake sa akan wannan abin da yake. Saboda haka ni shawarar da nake so in baku, wallahi wallahi da fita daga sha'anin shi kuka yi, kuka je kuka kama wasu harkokinku kawai, da ya fi muku. ‘Yan kwaram su je su yi ta kwaram ɗinsu, ‘yan wane ne su je su yi ta abubuwansu, ku bar shi shi tunda ya zaɓi harkar da'awa ne, ku je ku bar shi shi ya je ya ta yi. Amma yayin da zai zo ya ba da wata fatawa, ku shiga kuna ƙoƙarin sai kun ci mutuncin shi, sai kun nuna kasawarsa, wallahi asirinku ne zai ta tonuwa. Kuma duniya tana kallon ku kuma tana muku hisabi. Duniya tana kallon ku kuma tana muku hisabi. Kuma na rantse da Allah, mutuncin ku ne yake zubewa. Ai akwai mutane da yanzu har yau ɗin nan ba za ka taɓa ji hanyar Dr. Idris sun bi ba. Hanyar Dr. Idris ba za ka taɓa gani sun bi ba. Kaga su sun rufa ma kansu asiri. To amma kai ka dage, ka dage, ka dage sai ka aibanta shi, ka dage sai ka aibanta shi.
Kai ƙoƙari kawai kake yi ka zo ka ce wai Dr. Idris ya yi laifi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu a nan gurin akwai bidiyon da yake yawo na Dr. Mansur Isa Yelwa. Dr. Mansur Isa Yelwa da yake cewa Dr. Idris yana da kurakuran shi, wanda kuma kowane ɗan adam ma yana da nashi kurakuran, kuma suna roƙon Allah, Allah ya yafe mishi. Kuma ya ce duniya in dai za a maka adalci to an san ka ba da lokacinka ga baki ɗaya, ba wani abin da kake yi sai ƙoƙarin tsayar da sunna da yaƙan bidi'a, ƙoƙarin tsayar da sunna da yaƙan bidi'a. Wannan bidiyon kowa ya gan shi a cikin duniya yana yawo, kowa ya ga wannan bidiyon yana yawo, ba wanda ya isa ya ce wai bai ga wannan bidiyon ba, sai dai in baka mu'amala da social media. Sannan kuma wannan kadiyar da aka zo aka taso na maganan yaron nan, duk wanda yake social media wallahi ya san yaron nan da maganan ɗauke-ɗauken hoto. Bai isa baka isa ya sa riga bai ji ya ɗauki hoto da ita ba, saboda ya fito ya yi magana. In 'ya'yan wasu ne wanda ya zamanto cewa 'ya'yan wasu jama'an ko iyayensu ba malamai ba, su ne ya halatta a yi magana kenan. Amma in ɗanka malami ne, babanka, in aka yi magana to yanzu ya zama hasada kenan. Yanzu da mu ma kanmu adalci, lokacin da wannan yaron zai yi aure, mahaifin shi ba zai zaunar da shi ya nuna masa cewa to kaga matsayi na fa da daraja ta fa da irin girman da nake da shi a cikin al'umma, ni mai karantarwa ne, duk abin da ka san cewa zai saɓa wa sunna za a yi a cikin auren nan naka, kar ka kuskura ka je ka aikata shi domin ka kare mutunci na kuma ka kare mutuncin addinin. Duk ba zai je masa wannan abin ba. To da kuma bai masa ba, yaron ya je ya aikata wannan abin, sai ya zamanto cewa ba za a yi magana ba, saboda gudun in an yi magana kar ya zamanto cewa ya zamanto kar a ce ana ma yaron hasada. Yanzu ka duba wani malami irin zagi da cin mutuncin da ya ma Dr. Idris, wanda da ka ji kawai wannan zagin da cin mutuncin, kai ka san ba wai dalilin wannan abin ya ci mutuncin Dr. Idris ba, dama yana da hikidi akan Dr. Idris. Wanda shi kuma zagi ba wanda bai iya shi ba. Yanzu muka rikida muka ce za mu mishi irin wannan cin mutuncin da ya masa, wallahi ba zai ji da daɗi ba. Amma duniya tana kallo kuma tana shaidawa, daga jin maganan ka an san cewa da manufar da kake yi, ana jin kalmomin da kake faɗa an san ga manufar da yasa kake ire-iren wa'annan maganganun. Kuma yanzu zaka ce baka taɓa ganin hoton Dr. Mansur Isa Yelwa, bidiyon shi da yake tafiya da shi da matar shi a wata ƙasa, suke tafiya da shi da matar shi daga inda suka fito ana musu bidiyo har inda ya je ya buɗe mata moto ta shiga ana masa bidiyo, sannan ya je ya zaga shi ma ya shiga, sannan suka tashi. Zaka ce baka taɓa ganin wannan abun ba? In Dr. Idris ya ce abin da ya ga mahaifin shi yana yi ne, ke zaka ce baka taɓa ganin wannan bidiyon ba? Saboda haka da jama'a mu ma kanmu adalci, mu ma kanmu adalci. In dai gaskiya muke so to mu ma kanmu adalci. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.